Nan titin zuwa Zaria kenan wanda sama da motoci 500 da baburan adaidaita sahu sama da 200 ke jibge wurin bin layin shan mai a gidan man NNPC mallakin gwamnatin tarayya da ke kusa da tashar Kano Line. Da dama daga cikin direbobin dai kan kwana su hantsi suna bin layin, wanda ya fara daga ƙofar gidan man har zuwa titin sakatariyar Audu Bako, kamar yadda wasu daga direbobin suka shaida mana da misalin ƙarfe 5:56 na wannan rana ta Litinin.
Akan sha mai cewar Na bi layin man nan tun jiya.
Ƙarfe nawa?
Eh, ya kai ƙarfe 12 hakan nan na biyo layin mai ɗin nan.
Kuma kana sa ran za ka samu?
Eh, insha Allah ta'ala, in dai za su barin Allah yarda saboda tsarin su, ina da yaƙinin Allah da zan samu.
Na ɗoro wannan layin jiya da misalin ƙarfe 12 zuwa 1.
Na dare?
A na rana. Amma tun daga farkon waccan danja ta kan State Road, daga nan na biyu, sakamakon wasu gidajen man za ka same su akwai bambancin farashi 900 da wani abu.
Saboda wanda muke sha gaskiya yayi tsada da yawa ne, baya mana abin da muke so. Shi kuma wannan muna ɗan samu da sauƙi kuma yana ɗan biya mana buƙatu.
Idan ka ɗan sha man wannan mai sauƙin, an ɗan fi samun abin da za a je a ci abinci. Sakamakon wancan shi yana kaiwa 950. In ka sha wani lokacin kafin ka maida kuɗin man ma sai ka ga man yana nema ya ƙare.
Sai dai da misalin ƙarfe 6:30 na safiyar yau ɗin kuma, sai lamarin ya sha bamban sakamakon samun labari mara daɗi da direbobin suka yi cewa.
Da za mu zo nan tun ƙarfe 10n dare mu kwana a nan, kuma mu tashi yanzu a ce mana babu mai, haba, a hakan babu adalci.
Na zo dai tun ƙarfe 2:30 nan gurin, a sanar mana ba mai ba, sai yanzu kuma mun wayi gari mun ga ba mai, amma gaskiya ba halin su ba ne dan suna wa yan arewa sau daidai abin da ya kamata.
Ni tun wajen ƙarfe 1 ma nake nan nake kwanta.
Na dare?
Amma kuma eh, tun ƙarfe 1 na dare. Amma kuma yanzu gashi ƙarfe 7 saura an ce mana wai ba mai a gidan mu. Yanzu dole zuwa za mu bi wani layin.
Amma duk da wannan fusata da direbobin suka yi, Musa Salisu Mai Sharon ya ce dama tun a jiya aka shaida musu cewar babu man, amma ba su yarda ba suka ci gaba da bin layin.
Kullum a nan nake yin mai, ina jin daɗi kuma ban taɓa zuwa ban samu ba yau.
To ganin cewar yau gashi ana bin layi an samu sanarwa cewar ba mai, ya abin yake?
Ni tun jiya an gaya mun babu mai. Na tattambayi waɗansu suka ce duk da babu mai ba za su rasa wani a ƙasa ba, za su iya ɗan ba mu a cikin direbobinmu, ka gane ko? To sai na ce ni ma ba zan tafi ba. Yanzu da safe da na yi garanti babu, zan cire in tafi Aliko in je in nemi mai.
To amma ba dai iya sauƙi ne ke kai direbobin gidan man NNPC na Kano Line ɗin ba, face kyawun tsarin da suke bi wajen sayar da man ta hanyar bayar da katin pass mai ɗauke da lambobi domin kaucewa masu shige.
A yanayin yadda suke sayar da man su cikin tsarin da idan sun zo suna da fas da suke fara bawa 'yan adaidaita sahu, aƙalla ba a ƙasa ba za su ba adaidaita sahu sama da 200 fas. Ba za su kira mai mota ba sai sun gama shigar da su sun ba su. To wasu lokutan kuma sai su kira babur mai ƙafa biyu sai su bashi. Idan suka bashi, to sannan mu ma za a ba wa mota ta kai 200 wannan fas ɗin kafin a gama ba na ciki.
Wato dai in na fahimce ka, suna da tsari sosai gidan man.
Gaskiyar magana suna da tsari sosai, kuma litar su ni to zan iya ce maka dai suna da kyakkyawan litar da ni dai ba na tunanin akwai, ina shan mai a gidajen mai, ba na tunanin akwai gidan man da nake shan mai mai kyakkyawan litar da ya wuce wannan gidan man.
A yanzu haka dai ana sayar da duk litar mai a kan Naira 950 da 900 da kuma 880 a wasu gidajen man. Amma gidan man NNPC na sayar da man nasu ne a kan Naira 620 kan kowace lita. Abdulrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.